من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da 'yan uwa masu albarka a cikin wannan masallaci na Juma'a mai albarka a cikin wannan jami'a ta kimiyya da fasaha ta jihar Kano da ke nan garin Wudil. A yau Talata, 13 ga watan 5, miladiya ta 2025, wanda kuma yau shine daidai da 15 ga watan 11, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, dan ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda idan ba a manta ba wanda shine zaman mu na 21, majalisun mu na 21, wanda kuma idan ba manta ba muna tafsirin sura ta 19, suratu Maryam alaiha salam, wanda muna magana akan abin da ya shafi aljanna da abin da Allah subhanahu wataala ya yi tattali, ya tanadi ga waɗanda ya kaddara wa aljanna. Ubangiji ya ba mu aljanna, jannatul firdaus al'ala.
Amin.
Kafin nan akwai tambayoyi. Ya qulu hadha sa'il: assalamu alaikum. Yace, malam, ina da budurwa, wallahi tana so na sosai da sosai malam. Eh, tana son sa sosai da sosai ita budurwar tashi, amma na ce mata, ma'ana na gaya mata ina karatu. A to da ba ai ba daji ku ba, ta san kana karatu tunda dai a nan makarantar ne. Na ce mata ina karatu, sai ta ce ba matsala, za ta jira na gama. Tsaf ɗoruɗu sono, za ta jira na gama karatu. Gashi mamansu ta sani, ta shiga magana domin ta sani, kuma ni mamanmu bata sani ba. Ah, to mamanku ai ba ita za ta aurar da kai ba. Sai dai mafi yawan lokaci an fi gaya wa iyaye mata, idan budurwa ta yi saurayi, su maza, musamman mu al'adar mu ta Hausawa, gwarzaye ne, namiji gwarzo ne, ka gane? Ba yadda za ki je ki tarba banki ki ce na yi, ai ba ma wannan fuskar, ai babu alaji, ba haka ba ne ba. Saboda mu al'adar mu kenan a ƙasar Hausa, ba ma wannan magana. Da ya shigo sai kowa ya daidaita, saboda mai gidan ya shigo, kowa sai dai shigo. To ba zai yiwu ta je ta gaya wa babarta ba. Haka shi ma hajiya zai gaya wa ko mama ko mama ko baba, ita zai je fara gayawa. Zai wahala ya iya gaya wa babansa, sai dai a samu bidariki wasiɗa, ya bi ta hannun wani ko limamin wasu ko wani aminin babansa. Kai tsaye dai ba zai je ce baba na yi budurwa, baban nan ba zai, sai ya bi ta wata hanyar. To yanzu ya ce akwai wata, kaga nan a tambayarsa akwai son kai. Ya ce akwai wata budurwa, ya yi ɗaya, yana da budurwa tana son shi sosai da sosai, ma'ana ita ce take son shi, shi ba ruwansa, baya son sa kenan. Sai ya ce me muna soyayya, ma'ana yana son ta, tana son shi. Ko question mark, kai ma a tambayar ka akwai alamar ba za ka aure ta ba. Don za ka aure ta, me amfanin rubutuwar takardar? Ya ce na gaya mata ina karatu. To farko ita budurwa ce kawai ta zo ta ce salamu alaikum, ina son ka. Ƙila kai ka fara cewa kana son ta, aka fara haka. To da ka zo ka ce kana son ta, sai ta amince, kuka fara soyayya. Batun kana karatu dukan ai dama an riga an wuce gurin, ta san kana karatu. Me ya kamata yanzu? Abin da ya kamata shine, in dai da gaske kana son ta, to ka bayyana kanka, kai mai tambaya a gare ni in mun tashi daga karatu ne kuma zan samu wasu daga cikin malamai a cikin wannan jami'ar da shugabannin ma jami'ar.
In dai da gaske kana son ta, kuma in dai a nan jami'ar take, zan ganka kai, in ya so sai in ga gidanku. Ni kuma na yi alƙawari, in dai an amince, to zan ba da ₦200,000 a matsayin sadaki. Saboda haka in dai ka same ni, zan bayar insha Allah. Insha Allah zan bayar. Saboda haka zan ba da sadakin 200 insha Allah. Duk wani ɗalibi da yake karatu, duk wani ɗalibi da yake karatu a wannan jami'ar, daga ɗa sai ƙani nake ɗaukar sa. To saboda haka kai ɗana ne yau, ka zo zan ba da sadakin aurenka tunda ka bayyana insha Allah. Idan kuma ya ƙi zuwa, to ba da gaske kake ba. An fahimta? Yauwa. Amma dai wannan da ai sauƙi ne, domin kana son mace tana son ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai ba abin da na ga dacewarsa da mutane guda biyu da suke son junansu irin aure. To tunda kana son ta, ba matsala, za a yi magana insha Allah. Kuma in ka gama karatun ma za mu ga ya kamata a yi insha Allah. Eh, saboda haka duk mai sauƙi ne insha Allah. Amma dai ka zo ka sama, yawwa, sai ka bayyana insha Allah. Wannan duk mai sauƙi ne. Saboda haka shawara, kaga wannan ƙarshen shawara ai ko? Yawwa, ƙarshen shawara kenan insha Allah. Saboda haka in ka zo za a yi magana insha Allah, za a yi magana. Wannan ya ce wannan ya tambaya ya ce, malam, ina tambaya game da musafaha da mata, wato namiji ya miƙa wa mace hannu su gaisa. Ya ce, malam, wannan addini ne ko al'ada? Idan al'ada ce, to al'ada mai kyau ce? Me ke hukuncin haka? Domin da dama ƙila a nan makaranta ana gani sai a yi. Ita musafaha hanya ce ta gaisuwa da Allah subhanahu wata'ala ya yadda a yi amfani da ita wajen gaisawa ta ɓangarori guda biyu, namiji da namiji. An gane? Namiji da namiji. In na zo sai in ce assalamu alaikum, ba haka ba ne ba? Sai in baka hannu, sai ka bani mu gaisa. To wannan an yadda da wannan gaisuwa, ita ce tafi gaisuwa kowace gaisuwa a musulunci, babu irin wannan. Assalamu alaikum, wa alaikum salam, sai ka miƙa hannu sai ku gaisa. Idan mace ce ta miƙa wa mace ‘yar uwarta, ita ma assalamu alaikum, wa alaikum assalam, sai su gaisa. Wannan aka yadda, haka shari'a ta tsara. Amma ita kanta musafahar tana ɗauke da al'ada. Akwai inda take yiwuwa, ma'ana ita musafahar, akwai kuma inda ba ta yiwuwa. Ko da an haɗu za a ce to mu ahli sunna ne, ba ma durƙusawa, ba ma sunkuyawa, ba haka ba? Ba haka ake cewa ba? Yau amma akwai inda ake durƙusawa ranar ko sunna aka banta ko me ya faru, ba haka ba ne? Wannan ke gwada ma addini a sauƙi ake bin sa tukunna. Ka zo kai ba a hankali ka takura ko akwai nan da zaka fada. Duk wanda ka ji ya faɗi wannan bai taɓa tsintar kansa a fada ba. Fada ya je wajen dean ɗinsu kaɗai, yana zuwa ya ce dean, yadda na faɗa ɗin nan, yana zuwa ya ce dean ya, salamu alaikum, zai yiwu? Ko ya je wajen VC ya ce VC, tun jiya na zo ma baka zo ka fito, wallahi, salamu alaikum, ya aiki, ashe yau ka zo, yaya? HOD ma ko? HOD ma ko? Ballantana to malamin kama da zai zo ya ɗauke ka kwasa-kwasai, ba zai sai kana zuwa sa barka Za ya sai kana yana miƙo, "Assalamu alaikum," ba haka ba ne? Ai a ranka ba wani abu ba ne ba, amma ka san yana da girma a gurin kai. Ba zai yiwu yadda kai wa abokinka kai tsaye ka je ka miƙa mai hannu ba, zai yiwu ba. To kaga kenan musafaha akwai yadda take yiwuwa lokaci zuwa lokaci, kuma yanayin ya danganta da yanayi da aka inda aka tsinci kai. In ba haka ba zai yiwu ba. Haka kuma babanku da yake a karkara, mu al'adar mu bai saba babanka kai da hannunsa sai dai kaya ce ta shiga ka cire mai. Ba haka ba ne ba? Dubun dubata nawa ne a nan yanzu bai taba haka da hannun babansa ba? Zai yiwu? Yawwa, saboda haka in kaga haka sai dai yan kaɗan ne ake samu. Shi baba kam ba zai yiwu ka zo ka ce ba zai yiwu ba. Ko mafi yawa. Amma yanzu kai za ka yi wa ɗanka saboda ka fahimci addini bakin gwargwado, kuma yanayin da ya zo ya bayyana yanzu da bambanci da yanayin da, shikenan sai a yi haka. Ba dole ba ne sai ka ba babanka hannu, ba dole ba ne. Dan da dole ne sai a ce duk wanda ya zo gaisa da babansa bai bashi hannu ba ya saba Allah. Kaga da tuntun zaka ji amma wannan baka taba ji ko an faɗa ba. Ashe ba dole ba ne. Saboda haka akwai al'ada Larabawa, akwai al'adarsu. Ba zai yiwu ka ɗauko ta ka kawo mana nan ba sai in mun ni da kai mun fahimta sai mu. A al'adarsu akwai musafaha irin wannan, za a gaisa lafiya ƙalau. A al'adar ba ƙauye, in aka tashi za a yi musafaha, hannun za a miƙo, sai in ya tashi zai riƙe nan ɗinka baya saki, sai ku zara, sai ku ƙara zarowa, ƙara zarawa, ya gama dama ya riƙe ka gam. Ba haka ake ba? Ya riƙe nan ɗin ba zai saki ba. Maimakon ku gaisa su ɗaya, riƙewa yake kawai, ya riƙe sai ku ta zirawa lafiya ƙalau. Ai ta yi. Eh, duk tambaya sai an ƙara zirawa, duk tambaya sai an ƙara zirawa. Wannan a ƙauye ke. To su kuma Larabawa ba an gaisa za nan gurin za a sumbanci nan, sai a sumbanta, sai nan sai a sumbanta, sai kuma nan. To yanzu ka zo malamin ka kawai na lakta, ka zo kai sufa, zai ce wannan kashe ne ke so yi. Ka gani? Ka ce ni wallahi sunna zan ce a'a, wace sunna ka kamo wanda ce wallahi ina kake so ka wace goshin? Kaga ba ta mu bace ba. Amma su tasu za ga an tallafo babban mutum da babban mutum, sai a tallafo, aka tallafo sai ya sumbaci nan ɗin goshinsa. Yanzu wannan za a kawo mana ita nan? Mai girma gwamna? Ba gwamna ya zo nan ba satin nan? Kai yanzu layin farko ma kai saka bi? Ashe kai ka san bambancin mai tsawo ne. Ba haka ba ne ba? To saboda haka ba zai yiwu ka zo ka ce sai ka ɗauko wannan al'adar ba ka yi ta. Saboda haka al'adar da take tamu sai mu yi ta, sai in ta zanto saɓon Allah ce ko laifi ne a ciki, to sai a nisance ta ko a tsabtace ta. Wannan shine. Amma musafaha namiji da mace haramun ne, sai in ɗa da uwa, in al'adarsu ta bayu ga haka, fahimtar addininsu ya yi daidai. Amma gwaggo tana ɗaki ga lokaci bawa ta ce inna lillahi wa inna, kai mai ka koyar ne a wannan makarantar taku? Ba za ta ɗau wannan ba, kakkai mata wannan ba, za ta ba daidai nata ba ne ba, kakkai. An fahimta? Yawwa, ba za ta ɗauka ba. Amma mahaifiyarka, kakarka ta wajen uwa ko ta wajen uba, ƴarka, ƙanwarka, duka za a yi. Amma dai ana nisantuwar rungumar juna ga matasa. Misali ƙanwarka ce, kai matashi, ita matashiya, an ɗan karhanta yawan rungumar juna. Kawai dai za ku iya zama tare, za ka iya gaisa da hannunta, amma dai rungumar nan akwai matsaloli da yawa. To su wasu sai su ta amfani da wannan ko a social media da an magana sai su zabga zagi, su ce ai ƴan uwarsu ce. Ba ci aka yi ba ƴan uwarka bace ba, amma akwai abubuwan da in ka kai wannan matakin to haƙuri ake da su a haka, ko ba haka ba? Kuma inda za ka gano fitila ce da sharri, to me ne sai ka bayyana mutane ka rungume ta? Menene a ciki? Bai kamata ba. So da haka laifi ne, da haka haramun ne a nan jami'a wani ya zo ya gaisa da wata, ko da ƙanwarka ce, tunda a jami'a ne, a cikin mutane ne, kar ka jefa wani shubha ko shakka. Ka bar min haka kawai, in ta zo ta gaishe ka ba shikenan ba ne. San a iya sai ka nuna kai ka zo ka murje, to daga nan hanya ce da zaka buɗe wasu abubuwa da yawa. Da haka wannan tambayar taka tana da matuƙar muhimmanci, amma ka sani babu inda musulunci ya yarda da wannan.
Al'ada ma ba ta yadda da wannan ba, dan al'ada Bahaushe ba ta yadda da wannan ba. Sai wannan yake cewa ƙarin bayani game da sallar nafila kafin sallah, kafin magariba, wato mai hukuncin yin nafila kafin magariba. Hadisi ne sahihi wanda ke cikin Sahih Bukhari da Muslim, ya zo da lafuza guda biyu. Lafazi ɗaya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin kowane kiran sallah guda biyu akwai nafila ga wanda ya so, ma'ana har magariba da isha kenan. Lafazin ɗaya kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yana cikin Sahih Muslim da wannan lafazin yake cewa sallah raka biyu kafin sallar magariba, sallah raka biyu kafin sallar magariba, sallah raka biyu kafin sallar magariba ga wanda ya so. Wannan ya gwada maka ba wajibi ba ne. Waɗannan su ne tambayoyin. Sai kuma waɗannan duka dai kwantattaki ne. Ina ga wannan yayi tambaya ne game da wannan, ai an yi wannan tambayar ma, ko in ce an ba da amsar da yayi tambaya cewa ana ta cewa ko namiji ko mace ce dai ta tambayar cewa ana ta cewa a mata, mata a aljanna, mata a aljanna, to ba a faɗan me maza su kam. Ai wannan ba ma sai an faɗi wannan ba. Dalili shine su maza, ina ganin tambayar mai tambayar ko yana nufin ko tana nufin ai a aljanna muna cewa akwai me mata ko hurul ini, ba su muke ta karantawa ba? To kuma kaga ga matan me duniya wanda muka rayu da su. To kaga can an ce za a baka mataye masu yawa, kuma kila a haɗa maka da naka in taku da matarka tana in taku ta zo ɗaya. To kila tambayar tana cewa to kuma su maza fa, mazan aljanna? A ai mu din ne dai insha Allah, mu ne dai, mu ne ai mu ne gaba ɗaya, mu ne mazan aljanna insha Allah. Ita aljanna babu wasu maza da aka halitta mata wanda suna can suna jiran matayensu, a'a, sai dai wildanin mukalladun. Su kuma wildanin mukalladun wannan ai ba magana saduwa a tare da su. Su an yi su ne don su ɗebe maka kewa masu kyau. Haka Allah ya ce idza ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an ne. To waɗannan su ne ai, amma ba maza a aljanna sai mu insha Allah. Mu din ne dai, eh, dan mu aka yi ta. Ai abin da ba ku gane ba, ni'ima in ka kula gaba ɗayanta, mafi yawan lokaci ka kalli ni'imomin da Allah ya yi, mafi yawa ni'imomin su waye suke samun ganima? Maza mana. Ka taba ji an ce ya ku mata ku ji wa ni'imar da Allah ya maku ta maza? Da kuma zai ce amma ga ni'imar da Allah ya maka ta mata ga kaza, saboda ai su matan dan kai aka yi su. Ka fahimta? Saboda ka more, ka dan gwangwaje, ka dan gyagije. Yau to saboda haka aka in baka ai haka yake ni'imar duniyar nan ka kula, namiji ne fa zai zo shi. Akwai wanda ya zo ya ce da ni shi kawai abin da yasa yake so ya aure, kawai in yi aure matarsa ta ce za ta je unguwa, ya ce ba ta je ba. Wai shi iya girman kansa, shi kuma yan sarautar da ka san to ai a tarihinsa ba zai taɓa komai unguwa ba zai ba. Sarauta dai sai ta yi ta gidansa. To ba dole ya iko ba da ce zan je ce ba za ki je ba. Shi kawai abin da yake so kenan, bawan Allah. Saboda ko unguwarsu ba zai mulka ba, da haka sai je mulki 'yan mutane. Shi kawai ya hana ta zuwa unguwa, shi kenan, shi ne daidai. An gani? Da haka ni'imomi da Allah subhanahu wataala ya kula matan, duk mace da za ta zo ta yi kwalliya, barbaɗa kumatu, jagira, jalefe, jambaki, man shafawa, sabulai, turarruka, duk maya duka, duk wannan tayi ne dan namiji. Duk tayi ne dan namiji. Ko inda mata su ita mace ne ta yi abu a yaba ba, musamman kwalliya. Ta gama kwalliyar, ta gama ɓata lokacin, kawai ka nuna ba ma ka san ita me take ba, kawai wata magana ka tab. To in ta ɗaga ma kafa za ta yi shiru, amma zuwa an jima ko gobe za ta faishi. So ita kawai, ita dai kawai a ce ta yi kyau. Kai, kin yi kyau sosai. Sai ta ce na gode. To shi to sai me? To ta yi kyau. Shi kenan abin da za faɗa, ta gama. Na san wata ma'aikata a wannan ƙasar, ba zan gaya muku ma'aikatar ba, da mata suka ci kwalliya suka je suka samu mai ofis ɗin saboda wani abu da suke so a yi masa na alfarma, suka sanya turaruka, suka yi kwalliyarsu, suka je suka ce kaza kaza, sa ai kaza kaza ya faru, ya ce eh, kaza kaza ya faru, ya ce eh, za a yi kaza, za a yi kaza, ya ce to duk abin da suka faɗa ko ya ɗago kai ya kalle su.
Wallahi suna juya suka ce Allah ya sa kwalliyar su. Saboda gaba ɗaya su abin da suke so hankalinsa ya zo mai. Shi kuma aikin da ya zo yi kenan ofis, ba ruwansa. Suka gama kwalliyar suka mai Allah ya sa. Daga baya kawai tuntsire da suka ce Allah ya sa kwalliyar mu. To ina ruwansa? Saboda ba ruwansa da wannan. To akwai wanda za ga mace ko kwalliya ta ɗanyi, ita tana so musamman ta zo da sabon abu, da ka shigo gida ka kalli a yanayin da take. To in ta sabunta, to wani shi a tsarinsa ko mace ta canza yanayin kwalliya ba ruwansa. Ta ce wai ba gana yi kaza ba ne, ce oh oh wallahi ban yau yake ba ruwansa, bawan Allah ba ruwansa da wannan. Haka babu damuwa a kansa, shi kawai matsalarsa matsalarsa ce. To su mata haka suke so, da haka kaga ka kula duk abin da suka yi don mu suka yi. To kaga kenan mu ne muka ci gajiyar me nemar. Shi namiji sai dai a ce ya ɗau wanka, to ƙarshen ɗaukar wankan da zai yi shine je burge mace. Za a ce ya je ya burge mace, ya ɗau wanka, ya yi kaza, to ya ɗau wanka ya kai shi inda ya dace, sai me shi kenan kawai an wuce wannan gurin. Amma mace ita kuma yanzu namiji dan ya yi wanka baka ce ya yi kyau ba, shi na ruwansa ko a jikinsa ba abin da ya shafe shi. Amma ita yanzu wata in ce wanka daga can zuwa can ba a yabe ta ba, kai ayo wallahi ko da in ba a yabe ta ba ta wanka ta je ta dawo kuka take, wallahi ba da kuka take, ba wanda ya yabe ta, za ta ji ranta a ɓace, ta cire kwalliyar ta lalata kwalliyar saboda ba a yabe ta ba. Da haka in dai kana da alaka da ita mai kyau ta ɓangaren aure sai ka ta yabo, kai kuma aiki ya same ka, kai ta bege da yabo. Eh, amin. Wannan yayi wata tambaya da ban gane ba, yake cewa dan Allah malam, menene dalilin da yasa ba a karanta Fatiha a matsayin sura a cikin sallah? A'a, ko kun fahimta ku? To ka fahimta? Eh, na gane, na gane, na gane, na gane, na gane, na fahimta da magana kai Ibrahim, da magana yawwa. To ku tsaya, an ƙara mana ilimi, mun fahimta. A saurara abin da yake nufi, ma'ana me yasa ba a wadatuwa da Fatiha ita kaɗai a sallah sai an haɗa da mai sura? A zaton ku haka yake nufi, haka kuma ya kamata ya zama ko? Saboda haka me to me kake so ka ce? A ƙyale shi, ƙyale shi, kila shi ya rubuto. Ba na hankalinka, ba na hankalinka, kai da ga mai tambayan nan ma kun gaishe. Yace assalamu alaikum, Allah ya sa mu gama lafiya, amin. Dan Allah malam, menene dalilin da yasa ba a karanta Fatiha a matsayin sura a cikin sallah? A wani garin kake? Saboda haka sai dai ya ce shine abin da kuka faɗa, ma'ana ba a ɗaukar Fatiha ita kaɗai a matsayin me? A matsayin sura. Amma ita Fatiha ai sunanta ma as-salah, sallar ce kanta ita Fatiha. Kuma ita in an yi sallah ma ba Fatiha, ai sallah bata cika ba. Da haka inda za ka yi raka farko ka karanta Fatiha ita kaɗai ba karanta sura ba, sallar ka ta yi. Amma ba sallar da za ka yi ta ba Fatiha sallar ka ta yi, sai dai in a bayan mai liman kake. Ga wanda suka tafi akan cewa karatun liman ya ɗauke wa mamu inda yake mai a ɓoye, inda yake bayyana, sorry, inda yake bayyana, inda yake a ɓoye kuma kowa zai tashi. Yace yana son ƙarin bayani game da waɗannan mutane guda bakwai da Allah subhanahu wataala ya ce zai sanya su aljanna a inuwa al'arshi. Hadisi ne sahihi na Abi Hurairah wanda ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane guda bakwai Allah zai sanya su cikin inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa sai su. Daga ciki akwai matashi wanda ya mai da alama kamar ku yanzu. Kullun za a zo masallaci, za a ga masallaci a cike, kuma ba yau ne kaɗai muke karatu, gobe ma akwai malamin da yake, jibi ma akwai, ƙila ma jiya akwai. To waɗannan kwanakin da ake yin karatu, amma kun ba da lokacin ku wajen yin ƙoƙari wajen kusantar masallaci da koyon addini. Wannan ƙwarai da gaske kuna cikin matasan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce zuciyar mutum kullum tana da alaƙa da masallaci. Sannan da wanda suka yi soyayya dan Allah. Sannan daga ciki akwai wanda wata mace, Allah ya kiyaye, Guguwa ta ɗebe ta, ta kira shi ta ce haita laka, ya ce ma'azallah. Ko? Yawwa, to shine. Amma mutum ya zo ya ce kuskure ne. A kuskure ana yin sa sau nawa ne? So 1000 ko? So da yake yin kuskure. Ragowa ya zanto ba kuskure ba. Wannan ko mutum ne yake matafi kamar yana yin kasaru. To da yake yin kasaru sai ya samu a jam'i. Wai to limamin yayi sallah raka'a biyu. To shi wannan mai yin kasarin sai ya samu raka'a biyu shi ma ta ƙarshe. To wai biyun zai ƙaro? Kaga duk sallar kasaru in dai ka bi mamu, ka bi liman ka zama mamu, cika ta ake. In dai ba limamin shi ma kasaru yake ba, to cika sallah ake. Ko da raka'a ɗayan ƙarshe ka samu, kai ko ruku'in ƙarshe ka samu, ai ka samu raka'a ko? To in ka tashi za a ƙaro guda uku. An gane? Da haka kasaru ba a zuwa a zauna a raka'a biyu ka jira liman ya sallame ka sallame, ko ka samu raka'a biyun ƙarshe ku sallame tare. A'a, in dai bi aka yi cikawa ake, sai dai in kai kaɗai za ka yi kaya ka wannan, ko kuma za ka yi ta a bayan wanda yake mai yau, wanda yake shi ma ƙasar yake. Wannan shi ne. Yau wannan kuma ya tambaya cewa zai gani, ina ko a nan masallacin ma akwai ko? Gashi ina ga nan masallacin ma kake, ko kai ka rubuta abokar? A to ba haka bai aka kasan me nake nufi. Au, okay, ka karanta, sorry, haka ne. Cewa zai ga a jikin masallaci ya rubuta suratul Ikhlas, Falak, Nasi, yace har Ayatul Kursi da shauransu a masallatai. Kwalliya ce ake wa masallaci, yana ɗaya daga cikin wanda abinda malamai suka karanta, matakinsa kawai makaruhi ne, an karanta. Kai ma kuma ka faɗi wata magana a ciki, kace saboda yana ɗauka hankali, kuma haka yake, shi yasa aka karanta yi wa masallatai kwalliya. To amma ya zaka yi da na Madina? Ya zaka yi da na Ka'aba? Ya zaka yi da masallacin guri kaza? Ya zaka yi da na guri kaza? Shi yasa a nan ma na faɗa, in ka je irin wannan ka zauna ka fara kallo, ka gama kallonka, sai ka tada sallah. Amma shedan in ya ga dama sai ka gama kawai ya zungurma wani guri ya nuna baka gani ba. Eh. Yanzu kai wannan mai tambaya, ka kai tunaninka nasiha kai, amma kai sai tuhuma ta hau kanka. Malam, a yi wa ɗalibai mata masu saka niqab suna zuwa zina waje wajen ɗalibai maza. To kai ya aka sani? Ko ya aka sani? Ya aka kasan ɗalibai mata da suke saka niqabi zina suke zuwa wajen ɗalibai maza? A saurara, a saurara, ya ku ɗalibai mata, ya ku ɗalibai mata, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye mutuncinku. Ya mace uwa ce, muna mutunta ya mace ko da mun haife ta, saboda muna ɗaukar ta uwa, muna ɗaukar ta ƙanwa ko ya ko yaya. Iyayenmu mata ku manya ne, Allah ya daraja ku, dan Allah ku kiyaye mutunci da darajar da Allah ya maku. Ku daina amfani da sifar musulunci. Niqab shirfa ce ta musulunci da za a saka a nuna cewa mace ta gari. Sai ta zumbala hijabi ta saka, wata ma da kai ta sai underwears sai ta saka niqabi. Da dama za ga gurbe mai hijabi za su saka, amma yanayin tufafin da ke cikin su hijabin sai ya bayyana maka yanayin da bai dace ba. Su saka niqabi su fita su je su yi aikin da ba daidai ba, laifi ne, haramun ne. Kin ci amanar Allah subhanahu wataala, kin ci amanar musulunci, kin ci amanar kanki, kin ci amanar mahaifanki, kin ci amanar mijin da zaki aura, kin ci amanar ƴaƴan da zaki haifa. Cin amanar yayi yawa. Dan Allah, dan Allah ku kiyaye da mutuncinku. Ita mace tana da mutunci da darajar da in ta rufe guri, to shi yasa a babin zina duk laifin duniya namiji ake gabatarwa a gaba, sai mace ta biyo baya, amma banda zina, zina ita mace ce toga. Saboda mafi yawa in dai ba fyaɗe ba, to sai mace ta yadda ake me abin da zai kwatanta muku haka. Dan namijin da ya aure sai ya zo ya kasa saduwa da matarsa daren farko, iyayen kokarinsa ba zai iya saduwa da matarsa ba saboda bai saba ba, bai kai tunaninka yadda kake tunani ba haka tsarin yake ba. Sai ka je To sai ga mafi yawa wanda ya aure rana sai ce kaza ya faru, a da haka yake, ai wanda yake nuna ma kai mutumin kirki ne ai. Akwai wanda ya ce wallahi malam, duk wani namijin da ya kaza, to na yadda wallahi ya taɓa yin kaza, in ba haka ba to ya aka yi kaza? Saboda shi ya ji ya kasa yi a wajen matarsa. Ko kuma mace ya ce in dai mace ta yi kaza to ta sani, in ba haka ba ita ma bata san harkar ba. Dan Allah ku kiyaye. Sannan ku kuma yallaɓoɓi, ranku ya daɗe maza. Dan Allah, dan Allah ku ji tsoron Allah, ku kiyaye mutuncin iyayenku da mutuncin kawunanku. Wata ran kila kai ne VC a jami'ar nan, wata ran kila kai ne a gwamna a jihar Kano ko a jihar ko kai ne kaza. In ta ganka ta ce ga wani, ta ce a mai girma gwamna, mai girma gwamna manya, to kai ka san me take nufi. To dan Allah a kiyaye, a kiyaye, dan Allah mu ji tsoron Allah, mu nisanci zina. Shi yasa laifuka Allah yana cewa kada a aikata, amma zina sai Allah ya ce kada a kusance ta, kada a kusance ta. To dan Allah kada mu kusanci wannan laifuka, mu ji tsoron Allah, dan Allah mu ji tsoron Allah. Kai kuma Allah saka da kai, amma dai tambayar ka a shari'a in aka bi duka sai an sa maka kashin ya aka kasance dai ka ce matan da suke jiwa su saba Allah kawai kai shiru. In ba haka ba aka kasan sun sa da ƙabi ko? Malam, dan Allah ka yi wa wasu, ka yi wa masu saka hoton, sai ka faɗi suna, hoton Inyas suna ɗaurawa a wuya magana. A'a, yo ai in ne musu magana ba su yadda ni ba. Shehunansu ne za su yi musu, ai shehunansu, tunda ni baka taɓa ganin da shi ba misali, ai shehunansu ne za su gaya masu yadda. Ni da maka na gaya masu ba za su yadda ba. Amma saka hoton wani mutum, ka saka hotonsa, to da niyyar me? Dole dai ɗayan biyun uku, ko dai ka ce ka saka hotonsa da niyyar neman tabarruki, kaga laifi ne. Ka saka hoton wani da neman tabarruki laifi ne. Ko kuma a matsayin tsari, to kaga ya zama shirka kuma. To ka zo ka yi wa Allah babban laifi. Saka hoton wani bawa cikin bayan Allah a wuya karata laifi ne, saban Allah ne, babban zunubi. Amma in zan kwana wannan, inda zan yi sati suka na faɗa ba ma duk wanda yake saka ba zai yadda ni ba. To ai mai saka ma ba zai zo guri na ba dan bai ma yadda da ni ba ni. Amma dai tunda nasiha ce, kowa za a yi mai nasiha. Ya kuma saka hoton shehunai a wuya ku rataya, ku ji tsoron Allah. Wannan ba shine addini ba. Inda addini ne, hoton sahabbai da iya hoton sai na Bakar shi farko da zaka hoton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce babu a lokacin, to duka shi hoton karan kansa tukunna da ka ɗauka, ai kila shehu kana kallonsa da wani matsayi ne ko? Shi wancan shehun da kake kallo da matsayi, hoton shehuna ya saka a wuyansa? Shi shehun hoton wa wani shehu ya sa? Kenan bai sa hoto ba ya zama shehu. To kai ma za ka iya zama shehu ba tare da ka sa hoton shehu ba. Ba haka ba ne ba? Saboda haka ka ji tsoron Allah ya kai dan uwana, ka sauƙaƙa wa kanka, ka fahimci addini. Addini na Allah da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sauƙi ne da shi, babu wannan. Kuma akwai wayewa a cikin musulunci. Wannan ko katon hoton faske yake kama ka shi, kai ba passport ba. To ko passport ai sai in hirami ka daura na aikin haji shine zaka ga mutum ya saka wannan. Na me zaka je ka saka hoton? Don haka saka hoton nan laifi ne, saba Allah kake. Ta kowace ma'ana ka sa shi laifi ne, ta kowace ma'ana ka saka shi laifi ne. Da haka ya kamata ku ji tsoron Allah, ku kiyaye. A'a, to ai suna ma haka ne, cewa suna sawa a masallaci, suna sakawa a masallaci. A baya ma akwai tambaya? A to ban ganta ba kuma. Ɗaya. Kar kuma ka daga mun hannu ka ce lokacin sallah yayi, domin kai ne na rufe za mu yi aya ɗaya ko biyu ka ce da ni akwai wata a baya, kuma kai ne zaɓar ƙuri wajen ɗaga mun hannu. Wannan ce? A'a, to kuma ya zai ka danganta magana zuwa gari? Ko kuma ka zo ku dinga yi min wannan tambayoyi. Assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma lafiya, amin. Tambaya, a'a. To daga ita tambaya ta guda biyu. Malam, idan ya zamto kana, a'a, kai dai kake, ni me ya da shi, kana aikata badala sai kuma ka zo ka tuba. Eh, da ka tuba to sai kai me? Ka daina. To malam, idan kai aure ka haifi yaro, Shi ma sai ya yi an ɗanɗana ko kuma ba zai yi ba? Wato ita ce ashe tambayar farko ma nan ita ce ta biyu. Allah sarki, bawan Allah, bawan Allah. Wannan tana kira mana sallah kuma a ce da ita mana sani akwai ɗan lokaci. Wato na san abin da ake cewa a ce zina bashi ce ko azzina dainu, ai hadisi bai inganta ba, bawan Allah. Amma shi abin da yake gani, to ya zo ya ɗanɗana kuma yanzu ya tuba, amma wanzan bai san jarba. Yanzu kaga shi yanzu ya fi tuban ma, amma shakka yake za a yi mai. Wato ba za a yi wa ‘'ya'yanka ba insha Allah. Laifi ne da kuskure ne ka faɗa ka aikata, yanzu kai ka zo kana regretting, ka tuba, ka nisanci wannan laifin da ka nisanta, insha Allah ba za a yi wa ‘'ya'yanka ba, ba za a yi wa ƙannanka ba. Kai kuma ka tuba, ya zanto tubar ta har abadan abidi ne insha Allah. An fahimta? Shikenan, ba wani abu. Wato baka so ‘'ya'yanka da wannan ɗin ko? Wannan mai tambaya yana tambaya ne cewa mutum ne yake da mata, yana da aure, sai zo ya ƙara aure, kuma sai ya zanto yana aiki a wata jihar ko a wani garin daban, sai ya zanto tsakanin wannan garin da wannan garin akwai nisa. To ya rabon kwana zai kasance? A'a, ai shi rabon kwanan ma'aikaci ya danganta da maslahar mata, kuma ya danganta da garin. Misali, mutum ne yake a Kano yana zuwa Wudil, kaga zai iya zuwa rana ya koma. In ya aje mata a nan, sai ya ga yadda zai rama su. Wato nan ba amsa zan baka ba, su matan ne za su kalli maslaha ka kai. Maslaha ka shine a Abuja kake aiki kuma a Wudil kake, ai ba zai yi a ce dukiyar ka zo ba. Albashin naka nawa ne? Za ka iya ƙara shi kuɗin mota. Kuma in ma haka ne, to ta Abuja za ta samu kwanaki wajen 4, ita kuma wannan ta samu 3.5. Domin in Juma'a ma ka dawo, to Asabar kana nan, Lahadi kuma za ka yi fita na ɗau, ko kuma kai fita na dauran Litinin. To kaga dai duk yadda aka yi dai dole tilka san ismatun. Dan haka maslaha za a duba tsakanin kai da su matan, shikenan kawai. Dan haka duk yadda maslaha ta ya kama, ba kai zalunci ba, ka saba Allah ba. A yi haƙuri, ayoyi biyu ko uku nake so makaranta a cikin mintuna 5 zuwa 7 insha Allah. Allah yana gaya mana game da aljanna. Allah ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات وعيون.
Allah ya ce haƙiƙa masu tsoron Allah, wanda suka kiyaye dokokin Allah, ba sa saka niƙabi su je wajen wasu su baɗala, ko kuma su wasu sako niƙabi su zo gurin su baɗala, ba sa saba Allah, ba sa shaye-shaye, ba sa zinace-zinace, ba sa sata. Sata ko ta wani ɓangare. Yanzu ana satar kuɗi ne, ana satar waya, sannan kuma sai me? Satar mutane. Ba haka ba ne ba? Ana satar ma'ana ɗan adam kacokan ɗungurungun mutum mai kima da daraja shi aka sace. Yanzu kuma ya zama dabbobi. Me za a yi? Ciniki. Ana ciniki a yadda za a yi a ƙwato shi. Har wancan kidnapping, a kidnapper yana cewa to gaskiya daga kaza ba zai rage ba. Ba fa sani ya kai kasuwa fa. Ɗan adam ne, mutum mai kima da daraja. To ya ku waɗanda kuke aikata laifuka na ta'addanci, in ma ta'addancin kashe mutane, in ma ta'addancin sace mutane, ai kidnapping ɗinsu, ko dabbobin mutane, ko firgita mutane, ku ji tsoron Allah ku daina. Laifi ne, babban laifi, yana cikin manya-manyan laifuka zubar da jini. Haka duk wani jami'in gwamnati ko jami'in tsaro da zai yi amfani da muƙamin da yake da shi ko damar da gwamnati ta bashi je ya kai Hari kan mai uwa da wabi ko wanda bai je bai gani bai kashe. Yadda wancan ɗan ta'addan yayi ta'addanci, haka kai ma ta'addanci kai. Yadda yayi zalunci, haka kai ma zalunci kai. Yadda Allah zai mashi hukunci in ya kama shi, zai mai hukuba, haka kai ma zai ma hukuba. A lokacin mai girma gwamna na nan, amma ba zai hana ba. Mai girma gwamna shi ma yana ta kansa ne. In shugaban ƙasa ya sa ka, shugaban ƙasa na nan, shi ma yana ta kansa. In kuma shi ne ya sa, kuma shi na nan. Duk wanda zai je ya sa ka je kai ta'addanci, ko kuma kai kai amfani da wani matsayi naka kai ta'addanci, wannan hukuncin ku ɗaya da ɗan ta'addan daji ko ɗan ta'addan gida. Ɗan ta'addan waya da zai je ya ƙwace waya, ya razana kai, ya kashe kai, soka maka wuƙa, ya farɗe ka, a yi faɗan daba, a kashe mutane, da wanda yake ƙwatan mutane ko ya kora mutane da bindiga, hukuncin su ɗaya a shari'a, ko a constitution ma hukuncin su ɗaya. Domin manya-manyan laifuffuka ne da za ka fito da makami ka firgita mutane, ka tsorata mutane suna zaune, mutane suna sallah ko mutane suna unguwanninsu ko suna gidajensu cikin aminci, amma kai amfani da wani makami saboda ka gagaru kowa ko ka sha wani abin maye, ka je ka far musu akan waya, waya, waya. Wayan nan nawa take? Nawa kuɗi? Duk wanda ya je wannan harkar, in aka kama shi, za ga kuɗin nawa. Haka informer, wanda ya informanci, shi kuma shi informer shi ba shi da koka a hannunsa, amma shi kuma duk wani motsinka ya sani. Zai je amfani da wannan dama ya yi alaƙa da 'yan ta'addan daji masu ɗaukan bindiga su kashe mutane, su kora mutane, ya je ya amfani da su, ya haɗa baki da su, a zo a kama ka. Kai baka san hawa baka san sauka ba, ka yadda da shi, kila ma da ka zo wuce kai mai sallama, kila ma kun gaisa, wani ma ka taimake shi da dama. Wani za ka wanda ka amince ko ka taimake shi, mutane da dama ka amince musu, ka yadda da su a ɓangaren iyali su ci ma amana, ka yadda da su a ɓangaren kasuwanci su ci maka amana, ka yadda da su a ɓangaren mu'amala ku su ci maka amana. Kun yadda da mutum a unguwa ɗaya, tare da shi ake zama yadda za ka kawo tsaro a unguwa, amma ashe shi ne cikakken akabira mujrimiha. Me kai wannan dan girman Allah? Babu wata rai da za ta mutu sai kwananta ya ƙare. In Allah ya kaddara, ta'addadatul asbab wal maut wahid, idza lam tamut bi sayfi muta li ghairihi. In ma ko ma me dai aka kashe ka, ka sani in kai kai sila aka kashe wani da ta'addanci, ko kai kai ta'addanci ka kashe wani, ko kai kai sila, kai ne hanyar dalilin kashe shi, domin an kama shi an gaza biyan kuɗin fansa aka kashe shi, ko kuma aka kashe shi. Malami aka kama a jihar Gusau, jihar Zamfara, a Gusau, malami ne ba, malami mai shekaru masu yawa, kuma an ba da kuɗi ma masu yawa, tare da haka aka kashe wannan malam. Me tsammanin ka ga samun sauƙin mu? Shi yasa kullum ka tsaya ƙam, in abu ya faru ka ga me yasa abin ya faru, ka magance shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, a bi hanyoyin da za a bi kan irin wannan abubuwan su faru. Amma yanzu inda abu zai zo ya faru ko a jihar Kano, in yana faruwa sai a ba abin ya ta faruwa, ya ta faruwa, sai yayi nisa, sai kuma a zo a ce za a shawo kansa. Yau kuma bayan yayi nisa, abubuwan da suka shafi wannan ya zanto kashe fa mutum yanzu, wallahi wallahi summa tallahi, ni na sani da mutane da yawa, kai ba ma wasu, bari misali da ni kaina, idan na kiwata dabba ba na iya yanka ta. In na yanka ta, wallahi daɗewa nake ba na iya cin naman, daɗewa nake abin yana damuna. Ko dabba ce na saba da ita unguwa, in ta suna ce aka ce in zo in yanka, ba na iya yankawa, sai dai wanda dama ba mu saba da ita ba, yau ta zo ko jiya ba mu saba ba, to wannan ana ban zan yi bismillah in kabbara in tada mata wuka. Amma wanda muka saba sai na ji wannan abin a raina. To mutane fa, dan adam fa, mutum fa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniyar nan ta tafi gaba ɗaya ya fi sauƙi a gurin Allah akan a zubar da jinin mumin. Kullum a Najeriya sai an kashe mutane, kullum ba, kullum sai an kashe mutane. Tsakani ga Allah, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah. To masu tsoron Allah, wanda suka kiyaye dokokin Allah, fi jannatin, suna cikin aljannatai, wa uyun, suna cikin kuma ƙoramu na ruwa. To sauran minti 2.
ادخلوها بسلام آمنين.
Allah zai ce ku shiga aljanna cikin aminci. Allah ka ba mu aljanna mu shiga cikin aminci, ka ba mu ni'imomin aljanna mu shiga aljanna mu dawoma a cikin aljanna. Sai Allah ya ce
ونزعنا ما في صدورهم من
Ai ni ba ma wannan ayan nace kawun ba. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akidina ma atahum.
غالبين.
To shikenan, a ciki an cire Duk wani nau'i na hasada, wannan ayar da so ne sai rana ita insha Allah za mu tashi kanta, saboda ai bayanin masifar da muke ciki da ka ɗan yi sama. Wani kuɗi ne ba, wallahi wani ma kuɗin ba su wuce miliyan 100 ba fa, ba wani kuɗi ne ba wani kirki ba fa, wallahi malam, ba wani kuɗin arziki ba ne, miliyan 100 ce ya faɗa ɗan juya ya ɗan samu bawan Allah yake ɗan tattaɓaka, shikenan sai ya ga wani ne mai hasada. Miliyan 100 ba wata tsiya ba. Eh, ba haka ba ne ba, wallahi malam. To za ga wani ne mai hasada. Da haka dai Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allah za mu tashi farkon wannan innal muttaqina fi jannatin wa uyun akizina ma atahu. Sannan sai mu koma waccan da ka janyo dan mu magana akan abin da ya shafi hasada da kuma abin da ya shafi kyashi da kuma abubuwan da da dama shi ke kaiwa ita ta'addanci a ƙasar nan. Allah ya mana maganin wannan abu, wannan ƙasa tamu Allah ya mata albarka, Allah ya ba mu aminci da zama lafiya. Jarabawa da kuke, muna roƙon Allah, Allah ya ba ku nasara a ciki. Wanda kuka zana, Allah ya ba da nasara, wanda suka rage kuma Allah ya ba da nasara a ciki. Allah ya sanya albarka a karatukan ku, da wanda ya zo na ɗaya, da wanda ya na biyu, da wanda ya na kaza, duka albarka ake buƙata. Ita Najeriya ba magana a first class bace ban ka gana magana first class za ka ƙaro karatu ne, amma first class a Najeriya ba shine yafi kowa kuɗi ba. Dan ka haka kanka damu kanka, kai dai understanding ake buƙata, ka roki Allah ya sanya albarka ka fahimta, ka je ka zana iya abin da zaka zana. First class ba dole bace ba alaji, ba wanda ya wajabta maka, amma in ka zama fa ni'ima hiya, amma in baka zama ba kanka takurawa kanka sai ka zama. Da dama wanda zai zo ya maka kyautar motoci da kuɗaɗe, ya tara gwamnoni, ya tara manya-manyan 'yan siyasa a ƙasar nan, ko digiri ba zai ba, ba shi da shi, kuma ya sallami ko kuma kai ba yadda za ka tara gwamna, gwamna ɗaya kafin ya zo kafin kai shi, amma zai tara ma gwamnoni, zai tara maka manya-manyan mutane, shugaban gwamnonin ƙasar nan duka sai ya zo ya tara a bikinsa kawai, saboda kuma ko digiri ba shi da ita. Saboda ka tsari kanka zo ka takura. Allah ba mu lada wannan muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayen mu, Allah ya gafarta malaman mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.